Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na shida. A dawo lafiya Tazuru. Ke fa tsohuwar nan kina da matsala, ya faɗi yana ɗan hararta. Matsala ta ɗaya ce, kai aure ka ajiye iyali kamar kowa, ko sai ka gama tsohewa kafin ka yi auren? Ke zan aura ai, zan ɗau ragowar Alhaji Mustapha. Allah ya ji ƙan rai, ai shi bai fi rabin shekarunka ba ya ajiye ni a gidansa. Tsohuwa na tafi, kar ki riƙe ni da surutu. Allah ya ba da sa'a Tazuru. Girgiza kai kawai yayi sannan ya fice daga falon. Idan da sabo ya saba da tsokalar kakar tasa, wanda da ita yake sakewa ya yi walwala kamar mahaifiyarsa. Kulawar da bai nuna wa mahaifiyarsa ba Hajiya Mama yake baimawa. Daga Najib Construction kai tsaye gida Farida ta wuce. Bata samu Maijidda a gida ba, don haka kaya ta canza suka wuce kasuwa da ƙanwar Maijiddan, Amarya Salima. Da yake ita ɗin ta fi Hajara mutunci shi ya sa tasu ta ɗan zo ɗaya da Farida, duk da bata kai Maijidda kirki ba in ji Faridan. Ɓangaren Maijidda kuwa da ta je ta samu jikokin Hajiya Yalwa suna karyawa, don haka sai da ta jira suka gama sannan ta yi musu kitson. Da yake ba wannan ne karon farko da take musu kitson ba. Suna yi suna hira. Yawanci in sun zo hutu wajen Hajiya Yalwa to ita ke yi musu kitso. Ta tsantsara musu kitso mai kyau har da adon beads. Dama ga yaran 'yan gayu da su. A Lagos suke da zama, ko Hausar kirki ba sa ji. Maryam da suke kira da Baby saboda sunan Hajiya Yalwa da ta ci, 'yar shekara 7 ce, sai ƙaramar Aliza 'yar shekara 4. Maijidda tana zaune a ɗakin Hajiya Yalwa tana jiranta. Ta riga ta gama yi wa yaran kitso tun ɗazu, amma Hajiyar ba ta nan, ta ce kuma ta jira ta har ta dawo. Tana zaune a kan kafet tana danna ƙaramar wayarta ƙirar Tecno, wanda ya ji jiki ya tsufa. Tun wanda Yaya Faruk ya siya mata ne lokacin da ta yi sauka shekara 4 da suka wuce. Bata ankara ba ta ji shigowar Aliza ɗakin da gudu. Ɗago idon da za ta yi ta ga ƙatuwar kyanwa ta yo kanta. Ƙwalla ƙara ta yi ta hau gadon Hajiya Yalwa da sauri. Ai kuwa kyanwar ma kawai sai ta hau gadon. Da alama kyanwar gudun Aliza take. Maijidda ba shiri ta dira a gadon ta nufi ƙofa da gudu. Ɗaga labulen da zai yi ya karo da ita. Da yake guntuwa ce kanta ya tsaya masa iya ƙirjinsa. Ƙoƙarin ture shi take yi ta wuce, daidai nan kyanwar ta shuri ƙafarta ta fice daga ɗakin. Laushin jikin kyanwar da ya taɓa ƙafarta ya sa Maijidda ta yi suman tsaye a wajen. Aliza ta fara cewa, "Daddy, please ka kama min magen nan." Bai saurari yarinyar ba ya ɗauki Maijidda cak ya kan gadon Hajiya Yalwa da ita. Miƙar da ita ya yi sosai sannan ya cire mata hijab, don ta samu iska ya shige ta sosai. Ƙaramin firij da ke ɗakin ya buɗe ya ɗau gorar ruwa mai sanyi. Ya zuba ruwan a hannunsa ya shafa mata a goshinta da wuyanta, amma still bata farfaɗo ba. Ya sake yin haka a karo na biyu, wanda yana shafa wuyanta da ruwan sanyin ta ja dogon numfashi ta buɗe ido. Ta fara ƙoƙarin tashi don ta zauna. Ya sa hannu ya tallafa mata tare da faɗin "Relax." Sai a lokacin ta fara wuri-wuri da ido, saboda ganin ba hijabi a jikinta, ɗankwalin kanta ma ya zame. Duk a dalilin kyanwa kike son hallaka kanki? Meye abin gudu a jikin kyanwa? Bata ba shi amsa ba sai ma ta sunna kanta cikin cinyoyinta. Ƙananan kitson kalaba da ta yi suka zubo. Ganin yacce gashin ke da santsi ya sa shi taɓawa, don ya tabbatar gashin kanta ne ba na aro ba. Yana son mace mai gashi, haka nan ya tsani mace ta ƙara gashi, abin da har yau matarsa Anisa bata daina sawa ba kenan. Tun yana faɗin har ya gaji. Tabbas gashinta ne ya faɗi a ransa. Ga shi baƙi ga tsawo ga santsi. Shigowar Hajiya Yalwa ya sa ya yi saurin cire hannunsa. Alhamdulillahi. Ka ga yacce na tsorata da Aliza ta ce wai Hauwa'u ta mutu? Ya yi saurin miƙewa ya ce, ai Hajiya ba dai ina wajen ba ƙila mutuwar za ta yi. Kin ga yacce ta firgita kuwa? Somewa fa ta yi. Ai Hauwa'u kam sai dai Allah ya shi albarka kawai. Tukunna ma wa ya fito da kuliyar ne? Aliza ta ɓuya bayan dadinta, don ta san ita ce ta tafka aika-aikar nan. Tun kafin Maijidda ta zo Hajiya Yalwa ta sa aka rufe kuliyar, kuma ta musu kashedin kar su yadda su buɗe ta. Hajiya ta kama hannun Maijidda ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kin san sha'anin yara. Fatan ba ki ji ciwo ba." Maijidda ta girgiza kai sannan ta lalumo hijabinta ta saka. Yana tsaye ƙiƙam yana jira ta ɗago ya ga fuskarta da kyau. Ɗazu cikin ruɗu yake bai tsaya ya kalle ta sosai ba. Sai da ya kare mata kallo sannan ya ce, "Hajiya an gama haɗa kayan ne?" "An gama yaya. Na ce da Fatima ta kai su cikin mota. Bari in je in gani kar su yi mantuwa." Har ya kai bakin ƙofa sannan ya sake juyowa ya kalle ta. Har a lokacin bata gama natsuwa ba.
Jikinta na ɗan karkarwa. Ya yi murmushi sannan ya fita. Hajiya Yalwa sai da ta tabbatar Maijidda ta nutsu sannan ta sa autarta Fati ta raka ta har bakin gate. Duk da kuwa Fatin ta tabbatar da an sake kulle kuliyar. Hannunta riƙe da ledar da Hajiya Yalwa ta bata suka fito da Fati. Yana gindin mota ya ga fitowarsu. Don haka ya yi saurin ɗaga wa Fati hannu alamar ta zo. "Kin ga bari in je Yaya na kira na," Fati ta gaya wa Maijidda. "La ba komai, sai an jima," Maijidda ta faɗi ta hanyar gate ɗinsu. Ba ta yi wasu taku mai yawa ba Fati ta ƙwala mata kira. Da ta juyo ta mata hannu alamar ta zo. Tsayawa ta yi ta rasa me za ta yi. Ga daɗin su Aliza ya ƙura mata ido. "Ki zo in ji Yaya," Fati ta faɗi da ɗan ƙarfi. Ba yacce za ta yi haka ta fara taku a hankali har ta kai wajen motar. Gefen Fati ta tsaya tana kallon ƙasa. A hankali ta furta, "Ina kwana? Ki shiga ya kai ki a mota," Fati ta faɗi tana ɗan murmushi ƙasa-ƙasa. A hankali ta ce, "La Fati, sai ka ce ba ki san gidanmu ba. Ƙasan layin ne ba nisa." "Wato dai ladar ne ba kya so na samu," ya katse ta. "A'a Yaya, Allah ba nisa, na gode. Ki shiga mota ko na sa a kawo kyanwar ɗazu." Ai cikin firgici ta kama handle ɗin ƙofar tana kokawa da shi. Fati ta fara yi mata dariya. Shi ma murmushin ya yi sannan ya danna key ɗin hannunsa ƙofar ta buɗu. Sai da suka fita daga cikin gidan ya ɗan kalle ta ya ga ta takure gefe ya ce, "Kina tsoron kar na sayar da ke ne?" Ta girgiza kai. "Ko ni ma ina da kamannin kyanwa ne?" "A'a." "To ya kike takura kanki? Kin ƙi ki sake jiki haka nan ba ɗan hira." Shiru ta yi don ba ta san me za ta ce ba. "Ashe ke ce mai yi wa Hajiya ta kitso? Kin san yacce take yabon ki kuwa? Ga ki 'yar ƙarama da ke, anya kin kai 16 kuwa?" Ya yi tambayar ne don samun damar gabatar da ƙudurinsa. Yanayin tsayinta da ƙaramin fuskarta yake ganin kamar ba za ta kai 18 years ba, shi kuma a gaskiya ba zai iya auren under 18 ba. "Na wuce mana," ta faɗa a hankali. "Faɗa min gaskiya, shekarunki nawa? Idan kika min ƙarya ma zan gane." 20. "Kai yarinya, ba ki kai ba." "Yaya, kawai ƙaramin jiki ne da ni fa, amma an yi auren ƙannena har biyu, yanzu ma an kusan wasu biyun." Sai da ta yi maganar sai kuma ta ji haushin maganar da ta yi. Cikin zuciyarsa yake jimami, sai dai bai bayyana ba ya ce, "Ke me ya hana ki auren, karatu kike?" Shiru ta yi ta juyar da kanta wajen gilashi tana kallon waje. Bai sake tambayar ta ba, yana dai sake karantar yanayinta. Sai da suka iso ƙofar gidansu sannan ya miƙa mata wayarsa ya ce, "Sa min lambarki a nan." Kwarjininsa da girmansa shi ya hana ta yi mishi musu. Ta karɓi wayar ta saka lambobinta. Miƙa mata kuɗi ya ta ƙi karɓa. "Kuɗin kitson da kika yi wa su Baby ne. Hajiya ta bani ai." "Hajiya daban ni daban, ki karɓa ko na sa a kawo kyanwar gidanmu na ɗaure miki ita a ƙafa." Ta karɓi kuɗin ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa da amin. Sai da za ta fita ya ce, "A sa mu a addu'a. Insha Allah anjima za mu hau hanya." "Allah ya kai ku lafiya ya tsare muku hanya." "Amin." Su Farida ba su dawo ba sai yamma lis. Da suka dawon ma hidimar gida ya sa ba su zanta da mutuniyarta ba. Sai da ƙarfe 10 ta gota na dare bayan ta gama goge doguwar rigar da za ta saka gobe, sannan Maijidda ta fara yi mata bayani. "Anty Farida, bari in nuna miki wani abu." Ta miƙa mata wayarta. Farida ta amsa wayar tana faɗin, "Wannan tsohuwar wayar taki ma ya kamata ki canza ta." Alhamdulillah. Ni da yarana mun sauka lafiya. Na gode da addu'arki gare ni. Abdulwahab Bello Hassan. Wihuhu, waye wannan don Allah? Ki ce addu'ar mu ta kusan karɓuwa. Kayya anty, ɗan Hajiya Yalwa ne fa. Sai aka yi me? Kawai faɗa min ya aka yi ya samu lambarki. Maijidda ta labarta mata duk abin da ya faru. "Ai insha Allah mun same shi 'yar uwa, ki dai ci gaba da tashin daren da kike yi. Allah ya kusa amsar addu'ar mu. Tukunna ke da me kika yi masa reply?" "Ban ma masa ba, amma an yi 'yar ƙauye a nan." "To anty, me zan rubuta?" Ba ni wayar. Doguwar riga ta atamfa ta saka, kalar atamfar ja ce da ratsin fari, don haka ta saka ƙaramin gyale fari. 'Yar fauda ta murza sannan ta goga jan-baki kaɗan wanda yake ƙara haska fuskarta. A karo na biyu Yakubu ya aiko ta fito shi zai tafi. "Jidda, wannan yayan nakun ko?" Maijidda dai sai dariya take mata. Suna tafiya Yakubu na ta yi wa Farida faɗa akan in dai haka za ta dinga makarar da su to zai daina tafiya da ita, kowa ya yi hanyarsa. "Haba ɗan Musa, sai ka ce wanda muke aikin asibiti, ban isa na fito ban karya ba Allah na gani. Lallai kuwa Sir Najib zai samu dalilin korarki cikin sauƙi kenan." "Ba Sir Najib ba, Allah ya sa Sir Salihu ne." Ofis ɗin Anas ya fara zuwa don ta gaishe shi. Ta samu kilina tana shara.
Ta juya za ta fita sai ga Anas ɗin ma ya shigo. A'a, ƙanwar mu ce da wuri-wuri haka? Ashe da ba za ku yi faɗan latti da oganki ba. Ina kwana, Yaya Anas? Lafiya Aisha Farida. Bayan sun gaisa sannan ta wuce nata ofis ɗin. Nan ma ɗin ana kan gogewa ne, hakan ya tabbatar mata ogan nata bai ƙaraso ba. Ta zauna tana danna wayarta. Cikin takunsa na ƙasaita wanda ke ƙara masa kyau da kwarjini ya shigo kamfanin nasa. Duk inda ya wuce gaishe shi ake yi. Sai dai fuskar sannan mur take, balle ma a sa ran zai amsa gaisuwar. Dama idan da sabo to sun saba. Sir Najib baya amsa gaisuwa. Yana shiga lifta ya danna third floor, wanda nan ne zai sada shi da ofis ɗinsa. Ya ma manta batun yau sabuwar sakatariyarsa za ta fara aiki, don haka kai tsaye ya shiga ofis ɗin. Sai dai tun daga bakin ƙofa muryarta ya fara dokan kunnensa. "No, it can't be her," ya faɗi hakan da ya tako cikin ofis ɗin. Sai dai ita ɗin ce dai ya gani. Ba ta san ya shigo ba saboda hankalinta na kan wayar da take yi. Ƙanshin turarensa da ya cika ta ne ya sa ta ɗago da idanuwanta. "Waye ne?" Ya faɗi yana ƙare mata kallo. "Ni ce sabuwar sakatariyarka," ta amsa masa. "This is bullshit." Abin da ya iya faɗi kenan ya nufi hanyar ofis ɗinsa. Tunaninta baƙon oga ne, don haka ta yi saurin tsaida shi. Cikin bayanin da Anas ya mata, bai kamata wani ya shiga ofis ɗin oga ba tare da izininta ba. "Kar ka shiga ofis ɗin nan, sabida ogan ba ya nan," ta faɗi da ƙarfi. Tsayawa ya yi da buɗe ƙofar ofis ɗin ya juyo ya kalle ta. Lokacin ta baro wajen kujerarta ta nufo shi. "You can sit and wait for him there," ta nuna masa kujerar da baƙi za su zauna idan sun zo. Ƙura mata ido ya yi, ita ma idonta na cikin nasa. Tana ta kallo wanda ya sa ta ji wani kasala. Nan da nan ta yi saurin ɗauke nata idon. Ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Please ka je ka jira shi." Girgiza kai ya yi ya sa hannu zai buɗe ƙofar, Farida ta yi saurin buge hannunsa ta shiga gabansa. Ta yi stretching hannayenta tana kare ƙofar da su. "Don ubanka don kana Balarabe sai ka ce ba za ka bi doka ba? To ba ka isa ba." Idonsa ne suka firfito lokacin da ya ji abin da ta faɗi. Ta kalle shi ta ce, "You will not enter this office. Anta la'adukum." A'a, ba haka ba ne. Anta latadkum ba. Yau ga ranar zuwa Islamiyya nan. Ni Aisha ɗan Larabcin ma ta gagare ni. Hannu ya sa a aljihu ya zaro waya ya kira wata namba. Ana ɗaga kiran ya ce da kakkausar murya, "Come to my office now." Mamaki ne ya mamaye fuskar Farida lokacin da ta ji abin da ya ce. Sai dai ta dake wajen ba ta matsa ba. Suna tsaye a haka Anas ya shigo. Ganin yacce Farida ta yi kane-kane a bakin ƙofar ofis ɗin.